Sama da shekaru guda 2 ne dai al'ummar tarayyar Najeriya suka ɗauka suna zaman jira na jakadun wakilan da ke da babban aikin kare muradu na ƙasar a duniya baki ɗaya. To sai kuma na shugaba Bola Tinubu tuni ya fara jawo damuwa iri-iri cikin ƙasar a halin yanzu. Ana da kallon wasu a mutane 35 da ayat tambaya bisa jan aikin. Alal misali dai, tunin jam'iyyar ADC ta adawa ta nemi Farfesa Mahmud Yakubu, tsohon shugaban hukumar zaɓe na ƙasar, da ya manta da batun zama jakada a ƙarƙashin na gwamnatin da ya ɗora bisa gado. Ko bayan dai naɗin mutane irin su Reno Omokri da ke zaman sojan baka na ƙarar shugaban ƙasar a kafafe na zumunta, da ma Femi Fani Kayode da ake zargin rashin aƙida mai kyau, na jawo damuwa da ke da girman gaske. Bishir Dauda da jigo ne a cikin jam'iyyar APC ta shugaban ƙasar.
Femi Fani Kayode a yanzu dai ina ganin a cikin 'yan siyasar Najeriya babu wanda yake ƙoƙari yana kare Najeriya idan duniya kamar shi. Ambasada ana buƙatar mutum jarumi wanda zai iya magana kuma zai iya kare muradin Najeriya. Haka Reno Omokri ya taɓa zama hadimi na tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, kuma mutum ne wanda yake da gogewa da kishin Najeriya, wanda kullum idan kana bibiyar shi zaka ga cewa maganganun da yake yi 'yan Najeriya su zama masu son ƙasarsu, ya zama da cewa muna sayan kayayyaki da aka yi a Najeriya.
Cancanta ko kuma cankin canka dai. Sabo na naɗin a tunanin Sanata Umaru Tsauri da ke zaman tsohon sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa. Ba shirin sayar da dama cikin rikicin da ke a tarayyar Najeriya a halin yanzu.
An sa wa'anda ba su cancanta ba, wanda suka cancanta an sa su ne kila da wani dalilin da yasa aka sa su da abun aikin za su yi. Tuntun ake magana a yi waɗannan jakadu, ba a yi su ba sai da Amerika ce za ta kawo mu Najeriya hari. In dai don wannan ne ake kallon cewa abun zai kasance wani abu sabo, to ina ganin har bana ana nan inda ake.
Ƙoƙarin cimma buƙata ko kuma ƙara shiga duhu cikin ruɗani. Ana kuma zargin shi kansa shugaban ƙasar da fifita mutanen yankinsa na kudu maso yamma da baiwa mukamai na jakadun ɗaiɗai har 11. Adadin kuma da ya ninka na raguwa na yankunan da ke a tarayyar Najeriya. Dr. Umar Arde na zaman jigo adawa ta ƙasar.
Kowane zone ya nada ambassadors. A Southwest zone nashi na Yoruba ya ba su 11. A Northwest ya ba su biyar. A North East ya ba mu biyar. A North Central ya ba da biyar. A South East ya ba su shida. Sannan a South South ya ba su uku. Don haka ya nuna baya ƙaunar sauran mutane sai mutanen shi.
Ƙoƙari na fifita son kai ko kuma neman biyan buƙatar kowa. Dama dai an ɗauki lokaci ana zargin Tinubu da nuna fifiko a mukamai daban-daban a tarayyar Najeriya. To sai dai kuma zargin fifikon a tunanin Abdulaziz Abdulaziz da ke zaman kakaki na shugaban ƙasar ya fi kama da ƙoƙari na riga malam zuwa a masallaci.
Najeriya tana da ofisoshin jakadanci sama da 100 a duniya a wurare daban-daban. Waɗannan mutum 35 kaɗai aka yi naɗa zuwa yanzu, kuma akwai fiye da 70 da ya kamata a naɗa nan gaba. Kuma insha Allahu babu wani ɓangare da za a bari a baya a wajen wannan naɗi.
Kowane lokaci cikin wannan mako ne dai ake shirin fara tantance jakadun a zauren majalisar dattawa ta ƙasar. Majalisar kuma da majiyoyi suka ce tana rabe bisa wasu sunayen da makalaman nasu a baya. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja